Masa yana tare da mukarrabansa, ya ce musu su fita. Su ma ba zan faɗi sunayensu ba, don manyan mutane ne yanzu. Ba su ji daɗi ba ma da ya ce su fita. Na ce masa, Asiwaju, kayi kana bin mu bashi na siyasa. Muna fatan Allah ya ba mu ikon mu biya ka, amma ko za mu biya ka bisa ga sharaɗi. Ya ce, menene wannan sharaɗi? Ya ce mishi sharaɗin a bayyane yake. Mu majalisar mu, musulmi da musulunci su ne ajandar mu. Saboda haka ba yadda za a yi mu ce za mu goya maka baya kana musulmi daga kudu, ka ɗauko mana wanda ba musulmi ba daga arewa. Ba za mu goya masa baya ba, saboda sun fito sun nuna abokan zamanmu ne, amma ba sun nuna yaƙanmu suke yi ta kowane hanya. So ba za ka miƙa ma maƙiyinka kuma makami ba na mukami, tunda wanda ya zama shugaban ƙasa, a mataimakin shugaban ƙasa, watakila gobe sai ya zama shugaban ƙasa. So na ce masa ba za mu yi maka, ba za mu goya maka baya ba, sai idan za ka ɗauko musulmi kuma daga arewa a yi musul musul. Ya shiru, ya ce mu, ah, eh, gaskiya zai ɗan yi wuya, ko da yake kaga an yi na Kingibe da Abiola, Sannan Buhari ma an banda saba alkawari da an samu nasara zai yiwu.
Abiola.
Saboda haka shi zai ya yadda. Sharaɗinmu kenan, babban sharaɗinmu. Na ce masa sharaɗinmu kenan. 2022, 2021 din na samu heart attack, na tafi asibiti a Dubai. Ina asibiti aka yi EndSARS. Da aka gama EndSARS, 'yan uwana bayan Allah da muke tare da su, shugabannin majalisar nan tamu, suka yanke shawaran, of course duk abin da ake, saboda matsayi na secretary general, duk da ina kwance a asibiti, Ana tuntuɓa na.
Za a tuntuɓe.
Muka ittifaƙin ya kamata shawarar na ɗaya dai, mu ba za mu goyi bayan abin da ake nema EndSARS a yi ba, a yi tarzoma ba, a yi demonstrations. Dalilanmu kuma na ɗaya dai, demonstration baya cikin tsarin musulunci. Da demonstration, wanda ke da mulki yana iya ɗauka kamar ana adawa ne da shi, yana iya fitowa da
ƙarfin gwamnati.
Ƙarfin gwamnati, sai garin neman ƙiba sai a samu rama. Na biyu, mun san muna da matasa da yawa ba aikin yi, ba sana'a, wanda suna neman ga shagon wani nan, suna ganin wasu kayayyaki da suke so, opportunity ne da za su fasa gidajen mutane a kawo tashin hankali.
Dama ne.
So aka yi muka yi international press, aka yi international press conference a Abuja, aka yi ce condemning wannan EndSARS din, sannan kuma cewa mu ba mu yadda, mun yadda. Menene EndSARS? Police suna zalunci, kowa ya san azzalumai ne. Ko ina police abin da suke suna, mafi yawansu zaluntar al'umma suke yi. So me ya kawo wannan EndSARS din? Mutane sun a tura ta kai bango. To amma kar kuma wannan al'amari ya kawo mana gaba ɗaya, a kawo tashin hankalin da al'umma gaba ɗaya za su zama cikin rashin kwanciyar hankali. Bayan an yi international press conference, sai muka yi shawaran ya kamata a tura delegation, saboda EndSARS ɗin nan an yi ta'addanci a wurare da yawa, a kudu ya fi, a Lagos ma. Su mutanen Lagos suna ganin inyamurai ne suke bayan EndSARS din na Lagos, saboda don me ya kai a kona palace din sarki, Oba of Lagos, aka kuma kona mu Tinubu da Nation ne da gidan television da sauransu da TVC.
Sarkin- Gidan TV TVC.
So muka ce a tura delegation, ko ba komai shi sarkin Lagos musulmi ne, shi Tinubun nan ga yadda muke da shi, shi ma a je a yi musu jaje. To wannan delegation da suka tafi suka haɗu da kuma, don muna da chapters a Majalisan a jihohin, suka tafi da manya-manyan malamai da shugabannin ƙungiyoyin musulmi na ƙasa Yarbawa, suka je suka yi musu jaje.
Jihohi.
Sarkin Oba of Lagos Kuka ne kawai bai yi ba. Ya ce yanzu ba abin da ya kawo ku sai don musulunci. Wannan al'amari ya yi min daɗi. Duk da an ƙona masa palace, ya ce har da dukiyarsa da kuɗi ma ya ba su miliyan 3.
Su ƙara su yi kuɗin mota.
Inda sarakunan mu abin da suke yi kenan fa. Inda sarakunan mu sun yi delegation su je su yi masa kuka, ai da ya ƙara danƙon zumunci. Suka tafi wajen Tinubu kuma suka zauna da shi, ya ce duk har da gwamnan, duk Kirista su fita. Wannan zama ne na 'yan uwantaka. Bayan an mishi jaje, sai wasu daga cikin delegation namu suka ce masa, to Asiwaju, ya maganan siyasa? Sai ce aini gaskiya ina ganin zan yi ritaya, saboda gaskiya mischief, kulle-kulle da makirce-makircen da ake min ya ishe ni. Sai da yawa cikin wannan delegation namu suka ce, a ai ba mu yadda ba, ai mun san akwai alkawarin cewa idan Buhari, tun da bai baka mataimakin shugaban kasa ba, idan ya gama shekara 8 nasa zai goya maka baya, kai maka samu.
Delegate.
To me zai sa ko ai haka? Ai rashin adalci ne, saba alkawari ne. So suka ce a, ya ce a ni sai dai idan ku kuka ce min in yi, in kuka ce min in yi zan yi. Suka ce mishi eh. Ku majalisar wani Supreme Council for Sharia, ku kuke son in yi takarar shugaban kasa, idan ku ne, ni na rantse muku, na tabbatar muku cewa zan yi, kuma ba gudu ba ja da baya, amma in kuna tare da ni. Suka ce mishi muna tare da kai. Kun ji inda al'amarin takararsa da takarar da Muslim Muslim ya fito. Da yawa wanda suke sharholiya a gwamnatinsa, wanda suke cewa sun yi ma Tinubu kaza, sun yi ma APC kaza, ba su san asalin APC din ba, da asalin alakar Buhari da Tinubu, da asalin Muslim Muslim ticket, da waɗanda suka tashi tsaye don tabbatar da nasarar wannan al'amari, kuma Allah ya tabbatar da shi haka. To duk wannan lokaci muna samu mu tattauna da shi, ga muradun musulmi, ga abin da muke so zai yi. Taraba, al'ummar musulmi su ne majority, amma an danne su. Don Allah don Annabi, duk yadda za mu yi a taimaka musu, insha Allah ina hawa zan yi. 'Yan uwanmu na ƙasan Yarbawa, Southwest, kudu maso Yamma, musulmi ne majority, amma a lokacin yanzu haka a cikin jihohi shida babu gwamna musulmi ɗaya.
Yamma.
Deputy governors guda biyu kawai suke da shi.
A cikin shida.
A cikin shida.
Kuma suke muke da yawa.
Kuma su ne majority. Don Allah, kuma al'ummarsa ne, mutanensa ne, ka taimake su, mu tashi mu taimaka musu, mu kwato musu haƙƙinsu. Zan yi, zan yi, ai ina hawa zan yi. Ina tabbatar muku, har ana gobe bayan an yi zaɓe, ana gobe za a rantsar da shi ran Juma'a, na matsa musu don an turo mutum biyu, ba zan faɗi sunayensu ba. Ɗaya gwamna ne har yanzu, second term ɗinsa, da kuma ɗaya babban. Muka fara ganin ka ina ni dai da garin da ma muka zauna da shi, ana gobe za a rantsar da shi, Tinubun da na gani ba Tinubun da na sani ba ne, ya canza. To har ta kai ga dai ni dai na riga na yi hannu riga da shi, ni a matsayina ni as an individual, don na ce ni ko a lahira ba ban san abin da zai haɗa ni shi ba ma duniya ba, saboda saba alkawari da ƙiyayya da ya fito ya nuna ma musulmi da musulunci. Abin sai ka ta ganin kaman mafarki ne.
Kamar wani daban ne ba shi ɗin da ka sani ba.
Kaman a dama Kwarai da gaske, kamar wani daban ne ba shi ba ne. Ya ka koma wai waɗanda suka tashi suka goya maka baya ba su kake taimaka ba, sai waɗanda suka yi adawa da kai, waɗanda za ka ɗauko ka ba mukamai Sai waɗanda ka san sun yi adawa da kai, sun zazzage ka ma kafin a yi zaɓen, kuma ba su goya maka baya ba. Waɗanda suka goya maka baya kuma ka yadda su. A yau wannan ba mutum ba ne, mutum mutumi ne. Saboda haka ni a matsayina na Nafi'u Baba Ahmad, tuntuni na yi hannun riga da al'amarinsa.
Amma wannan alkawarin ba ku yi shi a rubuce ba ne?
Mun ba shi a rubuce, mun ba mu ƙarrabansa a rubuce. Suka ce ya ɓata.
Kuma ya amsa?
A to, ai akwai daga ran da shugaban ya aka rantsar da shi ya zama wani abu. Mun bayar kafin lokacin, aka zo aka ce mana ya ɓace wanda muka bayar. Muka sake bayarwa, aka ce a za a sa hannu a dawo mana da shi. Har gobe nan ba a dawo da shi ba. Kuma ba shi ba, har gwamnatin Kaduna haka muka yi da su.
Shi
Gwamnan Kaduna.
Shi Malam Uba Sani.
Shi.
Akan wannan
Yarjejeniyar mun bayar, ba a sa ba har gobe. Watakila sai ina iya ranar tashin kiyama.
Amma da ka taɓo maganar gwamnan Kaduna nan, ana maganan, na taɓa jin Malam Nasiru El Rufa'i ya yi bayanin da ba su da alaƙa da Tinubu, malamai ne suka yi ƙoƙarin sasanta su.
To.